Na ga kin shigo ranki a ɓace ko sallama babu. Kuma ke ba wani abu ba ne a hannunki, bari in ce ko kin zo ne in koya miki wani abu.
Kai dai kawai ka bari, raina a ɓace yake wallahi. Shi yasa ka ga ban yi maka sallama ba.
Ki gaya min menene damuwarki in kawar da ita, saboda duk abin da nake so kina yi min. Kin gani ma dole in kori damuwarki.
Haka ne, wata 'yar ƙaramar damuwa na zo da ita.
Ta tafi.
Na ce ka san wani yaro a department ɗin wanda ake ce mishi Mansur Sa'id? Ana kiran shi da suna Mansi?
Na san shi. Ina fata dai ba cewa yana son ki ba.
A'a, ba cewa yana so na ba. Ya ci mutuncin ƙawayena ne. Don haka shi yasa nake so kai silan da za a kore shi a makarantar nan.
Kai? Kin san yaron waye kuwa a makarantar nan? Ha, dala ki bar wannan maganar.
Dakata mun, ban nema in san ko waye shi ba. Kawai abin da nake so, shi nake so ka yi min. In kuma ka ƙi, duk abin da ka gani kar ka yi kuka da ni, domin duk abin da muke yi yana cikin wayan nan, na riga na yi bidiyo. Saboda haka, ka yi min ko kuma in yaɗa ka a duniya. Gabaki ɗaya sai kowa ya san abin da yake faruwa tsakanina da kai.
Kina ji ba haka za a zo, baby, baby, baby. Kai. Hajjaju. Ai, ina jin kiranki. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, ni sauri na zo. Saboda gaskiya ba zan iya misalta miki irin farin cikin da na yi ba kawo ki ɓangarenmu da aka yi, saboda barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Ya sa na ce bari in zo in amsa kiran Hajiya. Dakta tamu.
Gaskiya ne. To, ka san dai abin da aka saba.
Na sani.
Tunda na zo makarantar nan, akwai wani yaro yana nan haka, yana ɗan barin gashin shi kuma kamar yana ɗan fentin kanshi haka. Na bincika a makarantar nan, an ce sunan yaron nan, sunan shi Mansur Sa'id.
Na gane shi. Ai ɗan gidan Profeso ne. To yaya? A ɗauko miki shi ne?
A'a. A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Ba ɗauko min shi za a yi ba.
Eh.
Ka gane? Tunda na zo na ga yaron, gaskiya ni yaron ya yi. Ka san wani abu?
A'a.
Idan ka kawo min yaron nan, akwai kyauta mai tsoka.
Haba Hajiya. Ai Hajiya kamar an yi an gama. Haka kawai ma kin min kyauta, ina ga kuma an miki aiki. Ai insha Allahu ki bani daga yanzu zuwa anjima.
To shi kenan. Ina sauraron ka.
Jaja jaji.
Wallahi ba ka da dama.
Ka ce in zo kuma kiranka kiran gaggawa ne, me yake faruwa?
Dama ba wani magana ba ne, illa akan maganar yarinyar nan Zuli. Jiya ta zo min da wani buƙata tana so in yi mata. Buƙatar ta akan in kori yaron nan Mansur Sa'id a wannan makarantar. Kuma in baka manta ba, mahaifin yaron nan shi ne ya min sanadiyyar samun aikina a wannan makarantar. Ka ga ko buƙatar Zuli ba mai yiwuwa ba ne a nan wurin. Sannan kuma daɗi da ƙarawa ta ce tana da bidiyon duk abin da muka yi da ita a cikin wayarta. Har idan ban biya mata buƙatarta ba, za ta fallasa kowa ya sani. Ta gwammace ma ita kanta a kore ta a makarantar.
Shi ne hankalina ya tashi. Ka san wannan ba ƙaramar magana ba ce da za ta taɓa mutuncina sannan kuma ta taɓa mutuncin ahalina. Shi ya sa tun jiya hankalina ya tashi na kasa natsuwa. Shi ya sa ka ji na ma kiran gaggawa.
Ni wallahi har ma ka bani mamaki kuma ka ban kunya. Akan wannan abun shine zaka damu kanka da tunani. Ai ni ina ga wannan ba wani abun damuwa ba ne wanda har zaka damu kanka kai.
Duk na ji bayaninka, ba ka tunanin abin da ya faru da Miss Farhan ya faru da ni?
Miss Farhan ba ƙwararriya ba ce, ba jajirtacciya ba ce, ba kuma jaruma ba ce a fagen. Ita dan bata san makamar aikinta ba ne kuma bata san halinta ba.
Allah.
Amma ai mu a sama muke da ita. Abin da nake so da kai, ka bani nan da zuwa ƙarfe 6 ka neme ni. Ni na san matakin da za a ɗauka. Kai damuwarka damuwa ta ce, babu yadda za a yi, ba mutuncinka kaɗai ba har da mutuncina. Ka san me za a yi? Allah na gaya maka.
Amma ka yi makarantar bariki.
Saboda ai ni da kai matsalan iri ɗaya ce, ai ɗan juma ne da ɗan jumai ko yaya. Kar ka damu, ba sai ka zo ba, ni zan sake zuwa maka da kaina, kai dai ka bani nan da ƙarfe 6.
To shikenan, ina nan ina jiran ka.
Za ka ji cikakken labari.
Dan yau ba inda za ni har sai na ji mafita. A'a, to saki ran mana, zauna mana. Sweetheart, baby na, honey, kankanan raina. Kin ga, albishir na kira in miki akan maganar wannan yaron. Insha Allahu yanzu yanzun nan za a wuce wurin.
Don Allah, sweetheart?
Allah kuwa.
Ko kai fa? Ai ni na san ina da kai, ba wanda ya isa ya taka mu a cikin makarantar nan. Amma da ka tsaya ka so ka ɓata min rai. Ko kai fa yanzu?
Yanzu dai ba wannan ba, saboda na san jiya kin fita nan ranki a ɓace. In ji sanyi a cikin zuciyarki.
Wallahi kaman ka sani kuwa. Ai jiyan nan ji nake kaman zuciyata za ta fita.
Sweetheart.
Amma ka sa zuciyata ta yi fari wallahi.
Da
Kenan.
Guy.
Kai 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 kai. Haka wannan abin yake da daɗi?
Tafiyayye ne ai, na musamman ne.
To gaskiya da kai in zaka sha irin lemun nan fa ka dinga kira na, ni ma in dinga zuwa ina sha.
To shi kenan, kar ki damu. Zan rinƙa kiran ki kina zuwa kina sha, ko ba haka ba? Baby, baby da kanta.
Wallahi.
Ba ka da dama, ba ka da mutunci. Mun yi ma da waƴanda sun fi ki, ba su ga da kyau ba ballantana ke. In kin san wata, ba ki san wata ba.
Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.